Shekarunmu Ɗaya, babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Sai dai bai fi mintuna 2 da shiga ba ta ji ana mata knocking. Ta zuge gilas ɗin motar a hankali, ta ɗan lumshe ido, saboda wani irin ƙamshi shigen na Dr. Darma da ta ji mai sanyi da kashe jiki. Assalamu alaikum. Sai da ta ji gabanta ya faɗi. Ta ɗago idanuwanta a take suka nutsa cikin idanun Abdullahi Aliyu Mashi. Matashin saurayi tazuru ɗan gayu. Da sauri ta yamutsa fuska ta kau da kanta. Sai dai a yadda ta kalle sa da irin dressing jikinsa da ta gani, ya tabbatar shi ɗin gogaggen ɗan boko ne. "Please, madam, ki ɗan janye motar, zan fita da tawa idan ba damuwa ko?" Ya faɗa yana ta kallonta. Ƙin tanka shi ta yi. Ta fito daga cikin motar, ya zuba mata ido yana kallo. Saurayi ne da zai yi shekara 35 a duniya, baƙi dogo. Tana ƙoƙarin mishi magana Dr. Darma ya iso wajen, cike da shan ƙamshi. Ya yi kicin-kicin da rai. "Meye kika fito kike yi a nan?" Ya faɗa murya a dake. A'a, Mashi ya bi shi da kallo bai ce komai ba. Ya ɗauka yayanta ne. Dama bro, ya zo ne saboda mu ɗan gyara parking, ko zai wuce ne? Ƙin magana yayi ya miƙa mata ledar hannunsa ya nufi gefen direba ya buɗe ya shiga. Ita ma sai ta buɗe za ta shiga. Ranki ya daɗe, babu sallama sai tafiya kuma? Banza ta yi masa ta shigo. Dr. Darma ya ja wani kakkauran tsaki ya fisgi motar suka bar wajen. Da mamaki Ahyan ta kalle sa tana son sanin me yasa yayi tsakin. Sai dai ganin yadda ya haɗa girar sama da ta ƙasa ya saka ya mata wani irin masifar ƙwarjini, sai ta kasa masa magana. Ga wayoyinsa na ta ruri, ya yi musu banza kawai. Tunda ta fahimci zafin kansa da izzarsa sun motsa, sai ita ma nata suka motsa ta yi biris da shi. Suna isowa layinsu ya yi fakin, kallo bai ishe ta ba, ta buɗe ƙofar za ta fito. Ita wannan ledar waye kika bar mawa ya ɗaukar miki? Ba na so, ka riƙe abinka. Insha Allah na gama cewa ina son wani abu naka, balle ka min yadda kake so. Tana faɗin hakan ta buga ƙofar da ƙarfi ta wuce. Ba ƙaramin hassala shi ta yi ba, sai kawai shi ma ya fito ya buɗe gate ya koma ya shigo da motar ya wuce masjid. Tun Mami na zaton Dr. Darma zai shigo da dare har ta cire rai. Ahyan kuwa ko a jikinta da ƙin shigowar tasa, saboda ba ƙaramin ƙullatar da ita ya yi ba. Zaune take gaban wani malamin tsibbu cikin wata bukka, kansa a duƙe ya duƙufa yana bugun ƙasa. Yayin da ta yi tagumi tana jiran jin amsar bayanin da ta kora masa a yanzu. Can ya ɗago kansa ya ce, "Wane ne likita?" Da mamaki Umma Luba ke sauraron sa, ta yi shiru. Sai kuma ta tuna da Dr. Darma. A take gabanta ya faɗi, ta ce, "Cikin gidanmu yake. Yaron abokin mai gidana ne. To shi ne ya ɓata mana aiki. Sannan ya saka aka maida aikin ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Bi ma'ana abin ya dawo kanki. Kai, amma matsiyacin yaron nan, ta ya ya san meye muka yi? To ga shi nan dai na ga ya lalata komai. Sannan yanzu, muddin kina so mijinki ya daina jin kina warin jaɓa, to fa dole sai an binne abin inda yaron ya saka aka rufe. Idan magana za ki yi masa ya je ya binne zai fi. Idan ma yaya za ki yi shawara ya rage naki." Hankali tashe ta ce, "Malam, ina ni ina tona ma kaina asiri kuma?" To ai ya riga ya san ke ce kika yi abin, saboda haka ke kika sani. Yarinyar kuma dole ita ma sai mun canza wani abun game da ita. Saboda ga ta nan tana gab da zama wata irin tauraruwa. Cikin faɗuwar gaba ta ce, "Ya za a yi kenan malam?" Ki fara ba da kuɗi ki ga aiki mana. Shikenan, a bani kwana 2, zan dawo. Da to ya amsa, ta yi masa sallama ta tafi. Allah ya kyauta, ya shirye mu gaba ɗaya.
Tun daga lokacin da Dr. Darma da Ahyan suka tafi suka bar ta tsaye a wajen. Ikihi ta ci mummunan alwashi akan Ahyan. Ta yi alƙawarin ba za ta kuma zuwa wajensa ba ko kuma kiransa, ko da son shi zai kashe ta. Sai dai muddin tana numfashi, ba za ta bar Ahyan a haka ba ta yi mata wani gibi ga rayuwa ba, wanda zai saka Dr. Darma ya ji muguwar tsanarta a zuciyarsa. Duk da a yadda ta saka aka yi mata bincike kansu da alaƙarsu, ta ji su ba masoya ba ne. Amma zuciyarta ta ƙi yadda su ba masoyan ba ne. Ta fi zaton suna son juna ne sun ƙi faɗa ma kansu. Ko kuma shi Dr. Darma ke son ta, ya dai ɓoye ne gami da gudun wani abun. Saboda tun lokacin da ta ga sun hau mashin tana masa cakulkuli, ta hana shi ya kula ta zahiri, ta tabbatar akwai wani abu a ɓoye. Wannan kenan. A yau ya kama Friday, misalin ƙarfe 4:11 na yamma. Ahyan ta fito sanye da Dubai abaya black mai zanen flowers golden. Sai ta yana kanta da mayafin. Tana sanye da takalmi masu masifar tsini golden brown. Yayin da jakarta ita ma golden brown ce. Ta ɗaura baƙar tsadaddan agogo a hannunta. Ta yi wani irin shegen kyau, kamar wacce za ta gasar fidda sarauniyar kyau. Ga wani irin sanyayyen ƙamshi ke raƙitsa jiki da zuciya tana yi. Gudan hannun na riƙe da waya, ta kara gefen kunnenta. Tana magana, murmushi kwance saman kyakkyawar fuskarta. Shi ko tun fitowarta ya zuba mata idanu. Murmushin da take yi ya matuƙar ƙawata kyawunta da motsa rauninsa. Haka ma kwalliyar tata ta ɗauki hankalinsa matuƙa. Duk da ita hakan normal ne a gare ta, ba don wani burge wasu maza ko wani abu ta yi ba. Ita sam Ahyan bata ma lura da shi ba. Duk da ko da ta lura da shi ɗin ba tanka shi za ta yi ba. Saboda jiya da yau da ta gansa bai tanka ta ba. Ko jiya da ya yi azumi wajen cin abinci ya je ya sha ruwa. Ta lura kamar ya tsane ta yanzu, saboda da ya ganta sai ya haɗa rai. Dr. Darma kuwa yana zaune kan resting chair da ke ƙofar ɗakinsa. T-shirt ce mai gajeren hannu fara da wando three-quarter a jikinsa. Yana ɗan shan iska, ya cire kayan da ya je masallacin Juma'a da su. Ganin tana ƙoƙarin wucewa ya saka ya taso, ba tare da ya san meye zai ce mata ba idan ya iso gare ta. Sai dai kawai yana son sanin ina za ta je. Sallama ta yi da wacce suke wayar, ta kashe ta buɗe handbag nata ta saka wayar. Ɗagowar da za ta yi da nufin ta iso bakin gate, ta ga mutum a gabanta, sai da ta ji faɗuwar gaba, sai dai bata kalle sa ba. Ita yanzu ba ta son yawan haɗa ido da shi, bata san dalili ba. Sai dai ta ɗaura fuska, tana ƙoƙarin gifta shi da nufin ta wuce. "Ina za ki je ne?" Ya faɗa kamar an masa tilas, yana zuba mata ido. Cikin masifa ta ce, "Inda ka aike ni. Na ɗauka ai, yadda ka nuna min tsana zahiri, ba za ka damu da inda zan je ba. To kai ma awa da za ka tasa ni gaba kana tambaya ta ina zan je? Tunda dai Mami ta bar ni, ta kuma bani kuɗin transport, meye ruwanka da inda zan je?" Tunda take masifar ya zuba mata ido yana kallo. Idanunsa sun yi ɗan ja, har cikin zuciyarsa baya so suna samun matsala da ita. Sai dai ba zai ɗauki raini ba. Kar ta ga ya damu da ita ta nemi gaya masa magana. Ganin ya ƙi magana kuma ya ƙi bata hanya, ya saka ta taɓa baki za ta gifta shi ta wuce. Ya kuma tarewa. Murya a kausashe ya ce, "Wallahi ko ki sanar min ina za ki je, ko na baki mamaki. Kin isa ki tasa ni gaba kina min ihu ne? Har tafiyar sai na hana ki, na ga yadda za ki yi." Tunanin zai ɓata mata lokaci ya saka kamar za ta haɗiye zuciya saboda ɓacin ransa da takaicinsa ta ce, "Sunan ƙawarmu da ta haihu za mu je ni da Khairiyya. Idan kana yi wa Allah, ka jaraba hana ni zuwa mana." Ta faɗa cikin zafin zuciya. Sai ya ja tsaki ya bar wajen Zuciyarsa na tambayarsa, wai me yarinyar nan ta ɗauki kanta ne? Akan me zaka shiga sabgar ta wai? Wata zuciyar ta tambaye sa. Gaba ɗaya jinsa ya dinga yi cikin ɓacin rai. Kawai sai ya koma ya zauna. Bai fi mintuna 5 da zama ba, aka kira shi asibiti. Ana son ganinsa da gaggawa. Hakan ya sa ko kaya bai sanya ba ya wuce ya shige mota ya tafi. Sai bayan sallar magarib ya shigo gidan. Zuciyarsa ta dinga ingiza shi ya je ya ga ko ta dawo. Sai dai ko da ya shigo, Mami ce zaune kawai a falon. Tana lura da shi yana ta ‘yan kalle-kalle, ya ƙi magana. Sai kuma ya fita. Bakin gate ya fito ya yi tsaye. Daga waje yana danna waya. Kawai ya ji motsin mota, sai kuma ya ji horn. A nutse ya ɗago kansa yana zuba ma motar ido har ta yi fakin. Sai aka buɗe gefen direba aka fito. Kallo ɗaya ya yi ma matashin da suka gani shi da Ahyan last 2 days. Ya ɗauke kansa cike da shan ƙamshi. Sai dai yana kallonsa ta gefen ido ya ga ya buɗe gefen mai zaman banza. Sai ga Ahyan ta fito daga cikin motar. Wani irin faɗuwar gaba haɗi da tsinkewar zuciya suka sami Dr. Darma duk lokaci guda. Tsaye kawai ya yi turus a wajen, yana bin su da wani irin shegen kallo. Fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ƙamshin mayen turarensa da Ahyan ta shaƙo ya saka ta saurin kallon bakin gate ɗin gidan nasu. A take ta ji ƙirjinta ya buga, saboda tozali da ta yi da kyakkyawar fuskarsa. Yana danna waya tamkar bai san da zamansu ba. Sai ta dake ta rufe murfin motar kawai. A daidai lokacin AA Mashi ke furta, "Gashi zaki tafi, baki bani contact ɗin ba." Yamutsa fuska ta yi ta ƙi yin magana. "Yayanmu, barka da dare," cewar AA Mashi. Yana kallon Dr. Darma da ya ɗauke kansa daga barin kallonsu. Sai dai yana sauraron su. Ya ɗauki kusan sakan 5 kafin cikin shan ƙamshi haɗi da basarwa ya ce, "Barka dai." A taƙaice, tamkar Ahyan ta ce masa age mate ɗinta ne, saboda ta fahimci AA Mashi ya girme shi. Sai kuma ta ga rashin dacewar hakan. Sai kawai ta nufi cikin gidan ba tare da ko ta gode ta ce masa ba. Dama ya ganta bakin titi ne tana jiran abin hawa, ga magarib ta yi. Sai ya tsaya. Kasancewar tunda ya ganta ya rasa natsuwarsa, yana neman ta yadda Allah zai sanya ya kuma haɗuwa da ita. Sai gashi ya taki sa'a ya ganta tsaye a bakin titi. Sai da ya dinga yi mata magiya sannan ta yadda ta shigo motarsa. Tunda ta shigo kuma shine ke surutunsa, ita dai ta yi masa shiru. Sai ya dame ta za ta ce uhum ko a'a har suka iso gida. "Please ji mana," ya kuma faɗa saboda ganin za ta shige ciki. Sai dai bata juyo ba ta ida shigewa cikin gidan. Dr. Darma ya taɓa baki ba tare da ya kalli gefen da yake ba, shi ma ya bi bayanta. Kusan a tare suka shigo cikin falon Mami. Dan dai ita ta riga shi shigowa. Sai yanzu Ahyan, bayan na ce kar ki yi magarib? "Wallahi Mami, matsalar Napep ce, shi yasa. Ki yi haƙuri don Allah." "Ba komai, tunda kin dawo lafiya, ki je ki yi sallah." Da to ta amsa ta wuce ciki, tana lura da Dr. Darma na zaune ya wani shamur, yana ta ‘yan harare-harare. Sai dai bata tanka shi ba ta wuce saboda wani irin haushi yake bata. "Ba abincin zaka ci ba ne?" Yayi shiru. "Ba ka ji ne?" "Na ƙoshi." "Wai don Allah Mami, me yasa kike barin yarinyar nan tana yadda take so? Wani ne fa ya sauke ta daga cikin motarsa. Yanzu haka tarbiyya ce mai kyau?" Da kallo Mami ta bi shi har sai da yayi shiru kafin ta ce, "Saboda wani ya kawo ta ya ajiye, shine ke nufin bata da tarbiyya ko ba bata tarbiyya ba? Shin ka san ko ta san shi ne? Ko kuma saboda kar ta yi dare shi yasa ta shiga motar tasa? Kai fa malami ne Nura, ya kamata ka dinga uzuri da kyautata zato. Ahyan, ni ban ga laifinta ba. Saboda haka Idan na ga ta yi ba daidai ba, ina tsawatar mata. Magana ta da kai ta ƙarshe, kar ka kuma ce mata yarinya, saboda kai da ita sa'annin juna ne. Idan ba ka so ta yi magarib ɗin, me ya hana kai ka je da taka motar ko mashin ka ɗauko ta?